Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato bayan Allah masu albarka, duk lokacin da aka ce maka wannan abin shirka ne ko kuma ake magana akan shirka, malamai suna magana cewa duk wanda ya mutu yana zuwa yana mai haɗa Allah da wani, to zai dawwama a cikin wuta babu ranar fita. Ba wani cikin malaman musulunci da ya saba akan wannan. In mutum yana son ƙarin bayani ya karanta littafin Maratibul Ijma. Kuma idan aka ce maka shirka ne abu, ko aka ce miki shirka ne abu, ana nufin cewa duk wani zunubi da mutum yake aikatawa matuƙar ba shirka ga Allah ba ne, malaman musulunci suka ce yana ƙasan mashi'ar Allah. Ko dai a yi masa azaba gwargwadon zunubinsa, ko kuma Allah ya dube shi ko ya dubi wasu ayyukansa ya yafe masa. Amma malamai suka ce banda magana akan shirka. Ita shirka ba ta da banda wannan, duk wanda ya mutu yana yin ta kawai zai dawwama a wutar jahannama. Kuma kenan idan da akwai abin da mutum ya kamata ya sani ko ya yi aiki da shi, wato shine ya san menene wannan shirka ɗin domin ya nisance ta. So da haka bayan Allah mai addu'a Allah ya raba mu da shirka, kuma mu tashi haiƙan mu nemi cewa menene wannan shirka ɗin, wanda ana nufin tarayya. Kalma ta ashirk shine tarayya. Ana magana akan tarayya wa Allah subhanahu wa ta'ala da wani Allah. Wanda da bambanci, ko da ka kira Allah shi kaɗai sai kuma ka kirawo wani Allah a wajen da shi ma Allah ake kira, duka za a ce ka yi shirka. Don za ka raba masu shirka biyu, wanda yake kiran Allah kuma yake kiran wani Allah. Zai yi sallah, zai azumi, zai komai, amma kuma in buƙatuwa na arzurtawa ko talauta ta tashi kuma zai je wajen wani Allah, shi ma wannan mashirki ne. Ko kuma wanda zai dinga 50-50, ya kira wani Allah ya kira Allah 50-50, ko kuma wanda kwata-kwata ma baya kiran Allah, wani Allah yake kira, dukansu sunansu mashirkanta, kuma sun mutu za su dawwama a cikin wutar jahannama. Za mu haɗu a zama na biyu insha Allah. Assalamu.